A faɗin Najeriya an yi waɗannan zaɓe. So da haka ba mu ga dalilin da zai sa a ce Kano da albarkarta da mutanenta da harkar addininta da riƙe kasuwancinmu da sarautunmu da matasa wanda babu irinsu a faɗin Najeriya, a zuwa ce mana ba za mu yi zaɓe ba. Shi yasa na fito da kaina na zo ne wannan zaɓe, kuma ina amfani da wannan dama na gode ma al'ummar jihar Kano baki wannan fitowa da suka yi. Kuma gashi duk inda ka je har yanzu babu inda za ka je ka ce an yi rigima, babu inda za ka je ka ce an sari wani. Wannan yana nuna cewa dama can al'ummar jihar Kano mutane ne masu son kwanciyar hankali, masu son zama lafiya. Amma in an taka su, to fa babu gudu babu ja da baya. So da haka wannan shine. Kuma na gode ma Allah, waɗannan ciyamomi da za a zaɓa da ko aka zaɓa mu da kansiloli, mutane ne wanda aka zaƙulo su nagartattu, masu kishin al'umma, wanda za su so su mutane aiki. Kuma abu na ƙarshe shine na tabbatar wa talakawa, al'umma, cewa su tabbata su kwantar da hankali. Yanzu ma muka fara ci gaban Kano, yanzu muka fara shi. Dama mun yi kafin ma a zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi masu cikakken iko, yanzu kuma gashi an zaɓe su. So da haka za a haɗa hannu, za a haɗa gwiwa tsakanin gwamnatin jiha a ƙarƙashina da kuma gwamnatoci na ƙananan hukumomi 44 domin a yi wa al'umma aiki. Kuma yana tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa ba za mu zuba ma ciyamomi ko kansiloli ido domin su saci kuɗinku ba. Babu maganar satar kuɗi, aiki suka zo. Kuma duk wanda bai yi aikin da ya kamata na al'ummarsa, babu shakka gwamnatin jihar Kano za ta ɗau mataki. Muna da hanyoyi da yawa na ɗaukan matakai a kansu. Wannan shine abin da zan ci. Kuma muna nan muna ci gaba da aikin da ya kamata na raya jiha, musamman ma raya karkara, inda muna nan muna aikin tituna kilomita 5, muna sa musu fitilu, muna inganta harkar lafiya, muna faɗaɗa harkar noma, musamman noman rani, wanda muna nan muna buɗe dams dams da a guri da yawa wanda za a taimaka ma matasa musamman. Muna nan muna aiki kala-kala akan harkar ilimi. Ilimi sun Allah ya yarda za a ci gaba. Na gode wa al'ummar jihar Kano, kuma 'yan jarida da kuke ta ƙoƙari kuna shiga lungu da saƙo, muna gode muku. Jami'an tsaro da suna nan ko ina ga sunan sun fito suna tabbatar da cewa an samu tsaro mai kyau domin al'umma su samu walwala, su yi zaɓen su lafiya, su gama lafiya. Su ma muna gode musu.